Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma in dai ba a manta ba, a tun farkon wannan shiri mun dai ji yanda wato Malam Ahmad Yashi daga Bauchi ya yi mana bayani yanda garin Bauchi ya kasance da kuma abubuwan da suka biyo baya. Sannan kuma mun saurari Barista Haruna Magashi wanda daga Kano, wanda ya yi mana bayanin wato yanda shari'a ta kaya, wato zuwa kai 'yan uwa kotu da kuma abin da ya biyo baya da kuma ƙoƙarin da suke na ganin sun anso 'yan uwa, wato wanda aka kai su gidan yari kenan. Sai kuma wakilinmu na Kaduna wanda shi ma ya yi mana bayani yanda garin Kaduna ya kasance wato bayan jiya lokacin da 'yan uwa suka je wato share markas kenan, yanda 'yan iskan gari, wato zaune gari banza, 'yan shaye-shaye da tare da haɗin jami'an tsaro wanda gwamnati ta ɗauko hayansu. Inda in muka ce jami'an tsaro, ai kowa ya san gwamnati, 'yan sanda da wa'annan jami'an tsaro ɗin su ake nufi. Kuma ya kasance su ɗin ne wasunsu da wato kayan gida suka sawo, kuma da waɗanda 'yan iskan gari wanda duk suka haɗu da su suka zo suka afko markazin. To alhamdulillahi, mun dai ji ya ba mu labarin yadda abin ya kasance da kuma zuwa su anguwan Ma'azu da kuma sauran anguwannin yadda suka kasance. To insha Allahu kuma wato to abun nan ɗinmu na gaba shine Barista Isaac Adam, wanda insha Allahu zai shigo, za mu ji shi ma yanda za mu tattauna da shi insha Allah. To insha Allah. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka, ya 'yan uwa da abokan arziki?
To, alhamdulillah.
To masha Allah. Za mu ɗan so mu ma tambaya haka dangane da musamman wato yanda 'yan uwan da aka kama da kuma abubuwan da ya biyo baya. Insha Allah muna fatan za ka kasance tare da mu da kuma ba mu amsoshin wannan tambayoyi insha Allah.
To, insha Allah.
Yawa, to kamar yadda ya kasance cewa su 'yan uwan da aka kama haka an kai su kotu haka, kuma musamman ma da ya kasance cewa akwai mako mafi yawan wanda aka tafi da su wato mata ne, wanda aka kama mata ne, wanda wa'insu suna tare da ƙananan yara haka da sauransu. Cewa to shi a tsarin shari'a akwai wani abu ne da shari'a ta tanada yanda zai kasance a kai mata mai shayar da yaro zuwa gidan yari da kasance a can? To akwai wani abu ne wanda shari'a ta tanadar musamman game da mace mai shayarwa?
Eh, lallai shari'a ta tanadi cewa idan mace tana da, idan mutum ya aikata laifi. Hello?
Na'am, muna jin ka, ka ci gaba, muna jin ka.
Shari'a ta tanadi idan mutum ya aikata laifi ko kuma ana tuhumar mutum, ana tuhumar shi a bisa wani laifi da ake ganin ya aikata.
Na'am.
To shari'a za ta duba cewa wanne matsayi wannan mutum yake da shi a lokacin da ya aikata wannan matsayi, wannan laifi.
Na'am.
Ma'ana a wanne yanayi yake. Idan misali sai ya zama a tsoho ne tukub wanda ya tsufa tsufa na ƙarshe, wanda baya iya magana, baya iya wani abu misali, ko kuma kamar mace ce sai zamana tana da ciki ko da irin na wata 9, ko kuma a'a tana da yaro na shayarwa.
Na'am.
To musamman kamar macen da take da shayar da misali yaro.
Na'am.
To lallai shari'a ta tanadi cewa su ba a zuwa a garkame su a inda ake kulle kowa, wato akan musu kama abin da ake kira kamar house arrest.
Na'am.
Sai ya zama, amma ya danganta ga irin shi yaron da take reno. Idan yaro ne ya kai irin yadda ba za a iya raba shi da uwar ba tare da ya damu ba, misali an yaye shi, to wannan ba matsala. Amma in yaro ne ƙarami wanda ba a yaye shi ba, to sai dai ya zama an abin da ake kira kamar house arrest. Amma ba a ɗauki yaron a ce za a je a raba
To barista, ban sani ba game da ya kasance ku masana shari'a, lauyoyi, yanda ya kasance cewa hatta su al'ummar gari suna, wato mutanen gari suna tofa albarkacin bakinsu, yanda ya kasance suka ga abin, wato a dake ka a hana ka kuka kuma a ce kai ke da laifi. Yanda ya kasance cewa wannan 'yan iskan gari ne haɗe da gwamnati suka zo suka sassari 'yan uwa kuma suka ji ma wa'yansu rauni, wanda ya kasance kuma daga baya aka zo aka kama 'yan uwa aka ce suke da laifi. To yaya kuke gani ita wannan abun yake, wannan shari'a take, wato kulliya baki ɗaya, yanda ya kasance su al'ummar gari, mutanen gari suna ganin kamar abun wato zalunci ne, wato an dake su, su aka daka, aka kashe, aka zalunta, kuma lokaci ɗaya su aka kama, kuma ba wani wanda aka kama sai su. To ba mu sani ba, tunda su wayannan mutanen gari ga abin da suke cewa, to ku masana shari'a me za ku ce dangane da haka?
To, ala halin wani abu ne wanda duniya ta riga ta sani cewa an zalunci 'yan uwa, an yi musu ta'addanci, an sare su, kuma gwamnati ce ta yi wannan abun. Domin in ka ga yadda abin yake faruwa, jami'an tsaro ne suke turo su 'yan sara suka ɗin, wato 'yan iskan gari da makamai, sannan sai in su sun zo sun buɗa musu hanya, sannan sai a gaban su sojojin ko 'yan sandan suna ji suna gani, sai jami'an tsaron, sai su 'yan iskan garin su yi abin da suke so su yi, su sassari mutum, su fito da kayansa, su ƙona, su sace. So lallai wannan gwamnati take yi a da wato da jami'an tsaronta, ta kuma yi hayar 'yan iskan gari zaune gari banza, ta ba su kuɗi biyu, wasu ma 500 500, sannan kuma suna bin gidan 'yan uwa su ne masa sata, a sare ka, a ainihin ji maka ciwo ko a kashe ka, kuma a kwashe maka dukiya. To lallai wannan gwamnati ce take yi. Sannan kuma a masana suna ganin cewa lallai wannan ba daidai ba ne, kuma gwamnati lallai ta daina yin wannan. Wannan ya saba ma shari'a, ya saba ma tsarin mulki da ake da shi na ƙasa, wato constitution kenan. A constitution, chapter 4 na constitution wanda yake magana akan fundamental human rights, haƙoƙi ne da aka tsara tun daga section 33 har zuwa section 40, 46, wato haƙoƙi ne da aka tsara yadda mutum zai rayu, yana da right ɗinsa, yana da damansa na ya rayu, damansa na ya ba shi girma, a girma al'amarinsa, sannan damarsa na in an kai shi a bashi abin da ake kira fair hearing, sannan damar yana da right na kada a shigar masa gida, yana da right ya yi addininsa ya kuma yaɗa addininsa, yana da dama kuma ya shiga irin association din da ya gama da ya ga dama yana son shiga ta ƙungiya, sannan yana da dama ya je ko ina, mobility, wato ya tafi ko ina daga wannan ɓangare zuwa nan ɓangare, sannan yana da yancin kuma kada a nuna masa bambancin addini ko kabilanci. To waɗannan ire-iren waɗannan sai ka samu cewa sannan kuma yana da damar ya mallaki kowanne irin nau'i na dukiya, gida ne, fili ne, mota ne da sauransu. Saboda haka wannan abin da suka yi, wanda gwamnati ta yi amfani da jami'an tsaronta kuma da ta yi hanyar 'yan iska, abu ne da ya saba ma constitution, ya saba ma tsarin ƙasa. So wannan ya sa masana suke ganin cewa lalle in ba a yi hankali ba, wannan abin zai jawo fitinar da ita gwamnati ba a taɓa tunanin zai iya faruwa ba. Don Allah ya sa 'yan uwa mutane ne masu hankali, masu tsari, wanda ba sa har yanzu ba su mai da martani ba. Saboda haka in wasu mutane ne ake haka wanda ba 'yan uwa ba, tunda 'yan uwa akwai jagoranci, akwai haƙuri, kuma kana jin cewa jarabawa ce, haka hanyar take, domin hanya annabawa ma haka ce, hanya ce irin ta annaba. To lallai kam da yanzu an shiga wani hali. So lallai Dole ne ya zama wannan an zalunci yan uwa, domin abin da aka yi musu ya saba ma ka'ida.
Na Na'am.
Wannan shi ne.
To barista, kamar yadda muka sani cewa musamman su lauyoyi, wato a cikin ana gani su ne masana shari'a a cikin al'umma, kuma ana girmama su da daraja su musamman a irin wannan ayyuka da suke. Kuma za ka ga wa'insu lauyoyi ɗin ma suna faɗi tashi wurin ganin kare wato hakkoki da kuma ganin an ba mai hakki hakkinsa, da kuma ganin duk wanda aka tauye ma hakki ko aka zalunce su, su ga sun tsaya tsayin daka da an kare masa wato hakkinsa ko an biya masa wato duk buƙatu wanda ya kasance yana wato doka ta tanada ya samu. To kuma gashi a irin wannan hali wato da aka san lauyoyi da shi, ya kasance abubuwan da yake faruwa a Najeriya, wato abubuwan da ake ma 'yan uwa shekara da shekaru, wa'insu lauyoyi ɗin sun yi shiru da bakinsu, wato sun ƙi magana. Wa'insu suna ganin kamar abin ya koma wani abin ko masaba ne ko aƙida ne ko addini ne, alhalin da duk ba a san lauyoyi da irin wayannan abubuwan ba. Kuma yanzu wannan abu ya kasance hatta ƙasashen duniya da dama wurare duk mutane masu hankali suna magana akan irin wannan zalunci. To ban sani ba wani irin kira za ka yi ga lauyoyi musamman irin wannan wa'insu shiru da suka yi ba su ce komai ba kuma suna ganin zalunci ne aka yi.
Na so kafin su kira gare su ɗin, bari in ɗan wani tsokaci kaɗan.
Na'am.
Na farko, akwai lauyoyin da su kamar wato suna yin abu ne don su samu kuɗi.
Na'am.
Kuma a ka'ida bai kamata lauya ya zama yana yin abu ne don kawai don ya samu kuɗi ba.
Na'am.
Sannan na biyu, a wato a irin yankin nan da muke wanda ana bin tafarki ne irin na Ahlus sunna wal jama'a, sai ya zama na sakamakon tun misali a yadda muka fahimci addini ta ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a, issue ɗin Banu Umayya, an ɗebo aƙidoji irin na Banu Umayya an cusa a ciki. To wannan ya sa babu humanity, abin da ake kira humanity, wato ɗan adamtaka ko tausayawa.
Na'am. Na'am.
Sai ya zamana idan abu ya faru da kai ba wannan tausayin, ba a tausaya ba, za a tausaya ba. Sannan na biyu kenan. Sannan na uku, sai ya zamana su akwai lauyoyin kuma da suna da tausayawan, kuma za su iya abin misali su tsaya su bi diddigi su taimaki mutum ɗin ko su tsaya su kwato wa mutum haƙƙinsa, ma'ana ko da free of charge ne, ko da abin da ake kira pro bono, wato kamar free of charge, kyauta kenan.
Na'am.
To amma sai ya zama na kuma suka fahimci wannan case ɗin na yan uwa, wato case ne wanda gwamnati tana da interest a ciki, ba ma interest da gwamnatin ce ma kane kane a ciki. Sannan suka ƙara fahimta kuma cewa case ɗin ma fa ba ma ita ma gwamnatin, wato kamar an sa ta ne, wato waɗansu akwai abin da ake kira invisible forces, wato waɗansu foreign invisible forces, wato waɗansu gwamnatoci daga waje wanda suna da hannu a ciki, misali kamar Amerika da Isra'ila da Ingila da Saudiya. To saboda haka waɗansu lauyan da suka fahimci haka, sai su ga cewa kar su shiga case ɗin nan, za a iya threatening ɗin rayuwarsu, za a iya kashe su. Saboda haka sai ya zama wasu suna jin wannan tsoron. Amma a layi halin akwai waɗansu kuma kamar human rights activists, za ka samu wasu comrades, wasu activists suna yin magana akan abin, kuma suna Allah wadai da abin, kuma suna shan alwashi cewa za su taimaki yan uwa, kuma za su ringa bin case ɗin har zuwa ƙarshen case ɗin. Misali kamar wani comrade a Emeka, ɗan Imo State ne, Inyamuri ne. So muna magana da shi, da za ka ga yadda yake ba da ƙwarin gwiwa, yadda yake magana, yadda yake ɗaukar mataki, yadda yake abubuwa da sauransu, za ka samu lallai yana shirye da ya taimaki a Islamic movement, kuma yana ma taimakawa haka da sauransu, da shawarwari da waɗansu hanyoyi daban-daban, wannan ba sai na faɗa nan ba.
Na'am.
Sannan jawo hankalin su da zan yi shi ne su lauyoyi su sani cewa a asalin aikin lauya, wanda kamar tun da nan Najeriya tana bin doka, tana bin tsari ne irin na Turawan Ingila. To asalin shi aikin lauya da ya samo asali daga Ingila.
Wato asalin shi ana yi ne kyauta. Shi yasa ma wannan wig and gown ɗin da ake wato wannan kayan da ake sa na lauya, asalinsa akan yi mishi aljihu a baya. Abin da yake nuna shi ne, shi lauya idan ya maka aiki bai buƙatar ko kwabo naka. Idan ma har kai ne kai niyyar za ka ba shi kuɗi, to idan ka zaga ta gabansa ka ba shi ba zai karɓa ba. Saboda haka sai dai ka zaga ta baya, sai ka sa mai wannan kuɗin ko misali sisi ne ko naira ɗaya ne,
A jihun baya kenan. Na'am.
sai ka sa mai ta aljihun baya.
Na'am.
Amma lauya ba a san shi yana karɓan kuɗi a aikin da ya yi ba. So lallai muna masu jawo hankalin su lauyoyi shine su tsaya su zama, tunda abu ne profession ne mai tarihi, mai girma, mai asali, mai girma idan mutane, to lallai su dawo daga wannan tsoro ɗin. Tunda ka ce kana son ka zama lauya, ka sani cewa bai kamata ka zama, ya kamata ka zama kana da mustaƙillin ra'ayin kanka. Ya kamata ka sani aiki ne a kanka babba. Ya kamata kada ka zama mai son duniya, kuma kada ka zama mai tsoron wani. Idan ya zamana kaga an zalunci wani, kana son ka taimake shi.
Haka ne.
To lallai ya kamata lauyoyi su zama masu taimakon wanda aka zalunta, su bi mai haƙƙinsa, su tsaya tsayin daka su tabbatar sun kwato mishi haƙƙin shi.
Haka ne. Haka ne.
To kuma su guji.
To barista, na'am, da yake lokacin namu ya abu na haka, insha Allah za mu dan dakatar da kai daga nan haka, kuma mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa da ka ba mu.
Na na.
Da fatan insha Allah za mu haɗu a lokaci na gaba ƙwarai da gaske. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. Yawa masu kallon mu, mun saurari barista Ishaq Adam kenan, kuma mun ji abubuwan da ya sanar da mu dangane da shi aikin lauya da kuma irin taimakon da lauyoyi ya kamata su yi, kuma da gargaɗi da ya yi ga su kansu lauyoyi ɗin. Da fatan insha Allah su ma sun ji, kuma mutane sun ji. Kuma ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ɗan tafi hutun na lokaci haka. Insha Allah mun dawo za mu buɗe layi game da kuma masu kallonmu da masu sauraronmu don su masu bugu, saboda kasantuwar kwana biyu mun yi program ba a samu an buɗe ba. To insha Allah yau za mu samu mu buɗe ta yadda mutane za su iya kira su faɗi irin nasu irin gudunmawa ɗin. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.